Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kusan ma'anar sunayenku tare da ni Sauda Zakariya. Wannan shine darasi na 13. Kamar yadda kuka sani, kullum ƙofar mu a buɗe take, kowa zai iya turo da suna domin mu fassara masa. A yau wata 'yar uwanmu daga Saudiya ta turo da sunaye guda uku domin mu fassara mata. Hajiya Murshida, ina miki gaisuwa na musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga sunayen nan guda uku wanda duka na mata ne. Suna na farko Murshida. Murshida na nufin jagora ta mace ko shugaba ko mai bada umarni ko shawara. Suna na biyu kin turo mana a matsayin Rahiba, amma da muka duba sai muka ga Ragiba. Ragiba na nufin marmari ko so. Mun ce ku biyo mu bashin suna Sailuba, mun duba mun gani a tarihin musulunci babu kissan da ya zo da suna Sailuba. Don haka wallahu a'alam, wanda ya sani ya taimaka mana. Suna na uku kuma na ƙarshe, Ɗahira. Ɗahira na nufin mai kamun kai, mai tsarki ko mai taƙawa. Da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau. Za ku iya ganin lambar Telegram a description. Bissalam.